Dama mai ciki ba fa ana nufin kawai tana da ciki za ta aji azumi ba. A sai idan cikin tana kallon cewar azumin zai wahalar da cikin ko ya wahalar da ita. Ba ita mace mai ciki, duk da hadisi ya zo, amma kuma hadisin mu ce da ko hadisi ne muhtamil, yana iya ɗaukar mai ma'anoni, to kuma sai a ɗauke shi akan ma'ana mafi kusa wanda ya dace da karantarwar gabaki ɗayanta. Shine inna Allaha wada'a anil musafir as-sawm wa shatr as-sala wa anil hamil wal murdi as-sawm. Allah ya ɗauki wa wato matafiyi azumi da kuma rabin sallah, ya kuma ɗaukewa mace mai shayarwa da mai ciki, ya ɗauke musu menene? Azumi. Suke cewa irin ɗaukewa ne, ina fata an fahimta, wada'i ne na kulliya, an ɗauke musu kamar yadda aka ɗauke mai haila azumi. Mu kuma abin da muka sani shine duk abin da aka ce da kai an ɗauke shi, to wannan ana buƙatar kuma dalilin da ya nuna ba za a rama shi ba. Ina fata an fahimta. To da haka mun samu nasi an ɗauke, amma ba mu samu nassin da ya nuna kuma ba za a ne rama ba. To kamar inda ai an ce inna Allaha wada'a anil musafir sauma, to ai shi ma mai azumi Allah ya ɗauke masa me, ɗauke matafi, Allah ya ɗauke masa me azumi. To amma kaga ai shi ma yana ramawa. To kuma sai aka bibiyo shi da kan wannan bancan. Da aka abin da muke wurin mu shine mace da take azumi wanda tana da ciki, kai mace mai ciki ko mace mai shayarwa. Dama mai ciki ba fa ana nufin kawai tana da ciki za ta aji azumi ba. A sai idan cikin tana kallon cewar azumin zai wahalar da cikin ko ya wahalar da ita. Don akwai wata tana da ciki, ita fa duk minti 2 3 sai ta ci abu ko da goruba ne. An gane me nake nufi? To aka sami irin wannan, kaga ai ba ta iya azumin ba. To sai ta haƙura sai lokacin da ta me ta sauke ɗan, ta ƙare nifasanta, sai ta me samu lokaci sai ta rama. To haka ma wacce take shayarwa, wanda tana buƙatar abinci sosai, wanda idan ba a yi hakan ba shi ɗan zai wahala. Akwai wanda in bata ci abinci ba ɗan ma na rasa nono. To amma in akwai yanda za a yi ma ko da zai rasa nono, ya kasance gida ne da suke da ɗan ma'ana, za a iya ba shi ɗan madara ko kuma wani abu da ya kama da haka, shi kenan za ta ci gaba da yin mai azuminta, domin maslahar dama yaron aka ce a duba. To ita ma idan ta aje wannan azumin za ta rama, domin babu dalilin da ya nuna cewa ba za ta mai rama wannan azumin ba, za ta rama shi. To da haka ba magana ciyarwa ba ne. Da haka ita babu wanda ya umarce ta da ta mai ta ciyar, ba wanda ya ce ta ciyar, ta aje azuminta ta abin. Amma kun gane shi fa ciyarwa fa bai taba ma zama haram. An gane shi bai taba zama haram ba ciyarwa. Shi yasa duk inda ka zo wurin malamai da ka ce a ciyar da kai aje a ciyar, domin akalla dai akwai ladan wannan mai ciyarwa, musamman wanda yake mai azumi. Shi mai azumi ciyarwa a wurinsa wato wani aikin lada ne babba, kuma ciyarwa a lokacin azumi wani aikin lada ne babba. Allah ya sa mu gane.